عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, a cikin wannan cibiya mai albarka, cibiyar musulunci ta Modibo Muqaddam Umaru da ke nan garin Kumo. A daidai wannan rana ta Alhamis da yake 2 ga watan Safar, ko 2 yau ga watan Safar, shekara ta 1448, hijirar manzon Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 7, shekara ta 2006. Alhamdulillah, har yanzu muna cikin wannan littafi mai albarka, Nabiyur Rahma, Siratun wa Durusun wa Ibar, na babban malaminmu Professor Sheikh Sani Umar Musa, aka sani da Sani Umar Rijiyar Lemo. Ina roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan rubuce-rubuce da yake, Allah ya amfana da musu, kuma Allah ta'ala ya yawaita mana irin waɗannan malamai. Allah ya kare shi, ya ƙara wa iliminsa albarka. Alhamdulillah, kafin mu fara karatu, kamar da muka faɗi wancan sati, akwai dan uwa Malam Usman Abai, Allah saka masa da alkhairi, ya saya mana da tafai guda biyu, ya ce a riƙa raba wa ‘yan uwa in za a yi karatu ana dubawa don a riƙa tafiya da littafi kafin kowa ya mallaki nasa, insha Allah ta'ala. To na ga an raba su ɗaya dama ɗaya hagu, saboda haka mutanen a nan ɓangare sai a riƙe ɗaya a duba, insha Allah ta'ala. Sannan mutanen nan ɓangare ma, bismillah, sai a riƙe ɗaya. Allah ta'ala ya yi albarka. Kafin a samu ɗaya kuma sai a sa nan, in an samu abun nan kuma sai a raba gaba ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Har yanzu muna kan bayani, na'am, to shafi na 47 zuwa da takwas kenan. Shafuwan shafi na 48 za mu tashi, 48. Wancan sati mun fara magana ko mun ci gaba da magana akan mawaqiful mushrikina min da'watin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fara bayyana da'awa, to mushrikai sun ta ɗaukan matakai domin daƙile da'awar. Mun karanta uslubin farko da suka yi amfani da shi na ƙoƙarin tasiri akan babbansa Abu Talib. Bayan nan sun ƙara komawa sawu na biyu don su yi barazana nan kuma ga babban nasa har yanzu, shi Abu Talib. To na bayan nan suka ga wannan, 48, suka ga abun ba zai yiwu ba, suka ce to yanzu bari mu ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi ta tuhumce tuhumce, su ce boka, su ce maƙaryaci, su ce mahaukaci, su ce tatsuniyoyi yake karantawa, su ce wani ne yake koya masa yake zuwa yake faɗa, su ce gashi nan, su ta faɗan abubuwa daban-daban daban-daban, duk kuma bai yi tasiri ba. Su kalubalance shi ya kawo ayoyi, su challenging ɗinsa ya kawo musu ayoyi mana inda gaske ne, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ba abun da ba a yi ba. Da suka ga wannan ba zai yiwu ba, shikenan sai suka fara, suka ce to yanzu kam bari mu fara ƙoƙarin wato ainihin azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar hatta ta'addanci, shine al-i'tida'ul jasadi, mu riƙa taɓa lafiyansa, mu buge shi ko mu cutar da shi ko kuma wasu abubuwa makamantan waɗannan. Hakan kuma aka yi. Su Abu Jahal suka yi yunƙuri. Abu Jahal ya ce yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kafa goshi yana sujjada kuna kallonsa? Kace ya ce wallahi in yi haka ni ko sai na je na taka kansa ko na turbuɗe fiskansa a ƙasa, da sunan zai walakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi yunƙurin haka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah, kuma ya yunƙuro Cewa zai je yayi abin da ya niyan yi, sai aka ga yana dawowa da baya da gudu, yana tattarewa da hannu. Aka ce yaya? Ya ce ai tsakanina da shi na ga wani mamakin lambatu ne a cike da wuta da waɗansu masu fuka-fukai suna biyo ni, sai na gudu. Bai tsaya ba, saboda haka sai ya gudu. Abinda bai iya yi ba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da ya kusanto ni kuwa, da mala'iku sun fisge shi gunduwa gunduwa, harwa da sun ɗaga sun yi jahannama da shi, kowa yana kallo. To amma sai ya daddara, bai yi ba. To daga nan kuma bai fa daddara ba, bai daddara ba, ya ci gaba da cutarwa kamar iri daban-daban daban-daban. Urwatu bin Zubair yake cewa ya tambayi Amr bin al-As, ya ce ka bani labari mana game da mafi tsanani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da shi. Yace ai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ya ce yana sallah a Kaaba, sai Uqba bin Abi Mu'ayth ya taso, ya zo ya shaƙe shi da mayafinsa, shaƙa sosai, khanqan shadidan. Sanda sai na Abubakar tukuna zo ya kama shi, ya tunkuɗe shi, ya ce yanzu za ku kashe mutum don ya ce Ubangiji na shine Allah? Shi na ma Abubakar din ba a bar shi ba, shi ma an doke shi, an daka shi, an zubar masa da jini, an masa jina-jina, aka jefar da shi. Ya bai ya suma, aka ɗauke shi aka je aka kai shi gida. Yana farfadowa, abin da ya fara tambaya, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? To saboda haka wannan cutarwa an cutar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud yake ruwaitowa cewa ya ce yana kallo a jahiliya, Abu Jahal da shi da sauran mukarrabansa suna zaune suna dariya suna abun nan a gefen Kaaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Abu Jahal yake cewa mutanensa, ayyukum yati bi thala jazuri banu fulan, wa zai zo da thala jazuri bani fulan, wa abun nan mahaifa na raƙuma in ta aihu, ina wannan abun da yake fitowa na aihuwan dabbobin, wannan abu mai kazantan, to shine thala na raƙumi. Ka san yawa zai yi, ba irin na akuya ba, na akuya ma to yaya a ɗauko a zo a zuba maka shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam na raƙumi Abu Jahal, wannan Uqba bin Abi Mu'ayth, fanba'atha ashqal qaumi Uqbatu bin Abi Mu'ayth, ya je ya ɗauko wannan saladin, wannan mahaifan da mabiya ne da waye sunan abun ne, aka ya ɗauko shi ya ɗebo shi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada, zo shi zuba masa a kansa. Aka je aka gaya wa Fatima, ta zo ta tana ta faɗa, ta zo ta tsage shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta wannan ta gyara shi. To sun cutar iya cutarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wa'azi Ta'if, ya musu wa'azi. Aisha ta tambaye shi, take cewa ya Rasulullah, radiyallahu anha, take cewa ya Rasulullah, shin akwai abin da yake tsanani a gurinka kuwa yanda mushrikai suka cutar da kai sama da irin cutar da aka maka a Uhudu? Domin Uhudu an karya masa haƙora, an masa rotse da kwalkwalin kansa ya shiga kai ya fasa masa kai. Ya ce mata laqad laqitu min qaumiki ma laqitu wa qad wa kana ashaddu ma laqitu minhum laysa al-aqaba idha arradtu nafsi ila ibn abd yalil ibn abd al-kulali falam yujibni ila ma aradtu faraja'tu wa ana mahmumun ala nafsi. Yace tabbas na gamu da abubuwa munana daga gurin mutanen yanki, abin da na gamu da shi, amma babban abin da na gamu da shi shine Lailatul Aqaba. Lokacin da ya je Ta'if wa'azi, yayi musu nasiha, ya musu wa'azi, ya sa ya aka sa yara suka tai masa ihu suna jifansa, aka fasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai har jini yana gudana. Ya suka ƙi imani, suka bijire, suka kafirce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo cewa ana mahmumun ala nafsi, ina cikin baƙin ciki ba a karɓi addinin Allah ba. Yace ina nan sai ga mala'ika Jibrilu ya taho, ya ce Allah yana gaishe ka, ya ji abin da ka je ka isar wa mutanenka, kuma ya ji abin da mutanenka suka mayar maka da shi, ya ga kuma abin da suka yi maka. Ya ce amma ga nan mala'ikan duwatsu nan, mala'ika ne wannan da yake kula da duwatsu shi kuma. Ya ce ka masa umarni da abun da ka so. A sa su a tsakiya ne, a ɗauko dutse da dutse a kirɓe su gaba ɗaya, ko dai a cicciɓo wani dutse a zo a kirɓa musu a kansu a filiste su, ko ya za a musu? Mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya gaishe ka, Allah ya ji abin da ka gaya wa mutanenka ka musu na wa'azi kuma da abin da suka mayar maka. Mala'ikan duwatsu ya ce ka min umarni da abin da ka so in yi da su, ka ga yadda za a yi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi yasa Allah ta'ala ya ambace shi ra'ufur rahim ne. Laqad ja'akum min anfusikum, ko wato laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa kana bil mu'minina rahima wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan rahama din da kyakkyawan zuciya da kyakkyawan manufa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko an cutar da shi, shi baya duba me aka masa. A damuwansa addinin Allah. Yanzu kai ne aka wanka nan, me zaka ce? Yawwa. Malai sai a nike su kawai, tunda abun haka ne. To ka san me manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam? Yace a bar su. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa waɗanda za su haifa su haifi ‘ya'yan da za su bauta wa Allah ba sa shirka da shi da kowa. Allah ya fitar daga cikin ‘ya'yansu, daga tsatsonsu Allah ya fitar da bayin Allah masu kaɗaita Allah da bauta, kar a kashe su, a bar su. Ko da su sun kafirce, to Allah ya sa su haifi muminai su kaɗaita Allah da bauta, ni burina ya cika. Kuma haka aka yi aka bar su. Daga ƙarshe kuma duka zaifan suka yanzu, shikenan yanzu kuma ba labari ai, duka suka musulunta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kyakkyawan zuciya irin tasa, to haka abun yake tafiya. To irin wannan cutarwoyin da aka yi masa wannan shikenan. Ka je inda aka Sayyidina Abubakar, ga irin yadda aka yi wasu Bilal, ya musulunta. Bayan an yanke shawari, an zauna an yi mitin, an ce to duk wanda ya musulunta a je a ci gaba da azabtar da shi kawai. A masa duka, a azabtar da shi, a hana shi abinci, a masa duk wani abu na azabtarwa, sai ya bar addininsa ya dawo. Su Bilal an azabtar, sai rana ta yi tsanani sai a zo a shanya su a farfajiya, sai a riƙa ɗora, a ɗauko ƙaton dutse a ɗora a kan ƙirjinsa. Ana duka kuma, ga rana, ga zafin rana, ga ba abinci, ga ba ruwan sha, ga duka, ga ƙaton dutse a kan ƙirji. Amma yana ahadun ahad, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. A gama a tafi da shi, a tafi da shi gida, gobe a ƙara fito da shi in rana ta yi tsaka, ci gaba da masa azaba. Haka aka yi. Sanda sai na Abubakar ya zo ya saye shi tukunna, ana masa azaba ya ce kai nawa za ka sayar min da shi? To ya ba su wahala, su suke ba shi wahala, amma su suke shan wahala. Don duk abin da suke so ya yi yaƙi, yaƙi ya kafirta. Ya sa kuɗi masu yawan gaske, sai na Abubakar ya ce na saya. Cire kuɗinsa ya bashi ya saye shi, ya ‘yanta shi. Sumayya da Yasir, iyayen Ammar bin Yasir, da su da ɗan nasu da suka musulunta, kar ga abin da Abu Jahal ya musu. Shanya su yayi a rana, ka san in dai keta ne babu ne kai Abu Jahal ko? Sai ya ɗanɗana takobi ƙarfe, sai ya ja a wuta a kan rana, sai a zo a saiti ƙirjinka, sai a ɗanɗana maka shi sai ya yi sanyi tukuna. Cu sai a koma a sake. Haka yake ta musu, ba irin azaban da bai musu ba.
Daga ƙarshe ya ce ita wannan matar kan ma ba kin musulunta ba saboda kin ga mijinki ya musulunta, ya ɗauko mashi ya cake ta a al'auranta ya kashe ta. Ya ce yau kin samu miji. Ka duba irin wannan azabtarwa. Babansa da azaba kawai, shi Yasir ɗin azaba ake ta masa kawai sanda ya mutu. Shi kaɗai ya saura Ammar bin Yasir. Wannan azaban haka ake ta yi wa duk wanda ya musulunta, na duka da azabtarwa da ɗanɗana kuɗa, a ɗaure a gida, a hana abinci, a riƙa ba da abinci kaɗan kaɗan, ba za ka mutu ba, za ka rayu ba. To wannan azaba da aka yi ta yi, aka yi ta yi wa mutane, to shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai umarni ya ce kai, bayan an saukar da aya, قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Aka ce to ai hijira. To gaban da za mu tashi yau kenan, al-hijratul ula ila al-habasha. An ga gurin ko? Farkon shafi na 48 kenan. Wannan ƙarishin samarin irin azabtarwan da aka yi, za mu zo wataƙila mu ji a gaba irin azaban da aka yi ne, ko kuma ma dai a taƙaice dai an fahimci cewa tabbas akwai abin da aka yi wa muminai, kuma akwai abin da aka wato ainihin a ɗanɗana musu na azaba. Kafin mu fara wannan gaba ɗin, akwai tambayoyin da ba mu ansa ba wancan satin. Ya kamata mu ansa su kafin mu wuce. An shirya ko? Istakhdama kufaru Quraish asaliba kathira لصد النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه الدعوة، اذكرها. Annabi, wato kafiran Quraishawa sun yi amfani da salo daban-daban don su daƙile da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ambaci wane salo da wane salo suka yi amfani da shi. Shi yasa muka wannan dogon muraja'a saboda a tuno abin da muka yi, a ansa wayannan tambayoyi. Salon da suka yi amfani da shi, salo na farko da na biyu da na uku. Me wani salo da wani salo suka yi amfani da shi? Za a tuno? Na'am? Na'am? A za mu iso wannan, ban ma iso shi ba. Akwai abin da muka karanta yanzu. Matakan da suka fara ɗauka. Ehe, akwai, yana ciki. Eh? A bari in maimaita tambayar. Alaikum salam. Eh, yana ciki. Amma abin da ake nufi, in ba manta ba, akwai matakan da ba an fara bayyana da'awa ba, akwai matakan da mushrikai suka ɗauka don su hana da'awar. Na farko sun yi kaza, da bai yi ba suka yi kaza, da bai yi ba suka ɗauko salo kaza, suka ɗauko salo kaza. Ai mun irgo su har guda uku zuwa huɗu. An tuno su kuwa? Ehe, yawa ga can wani bawan Allah ya daga hannu. Eh, kai ƙoƙari, akwai wannan an bashi wai na farko. Me salon farko? Salon farko, in ba manta, mun ce sun je gurin babban sa Abu Talib. Su lallabe shi, suka ga suka masa bayanai cewa fa ya je ya hana shi. Bai yi ba. Salo na biyu, suka koma gurin Abu Talib, suka masa barazana cewa yanzu kuma za su ja da shi, shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salo na uku bai yi ba, suka ci gaba da salo na aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙaryata da'awa, danganta ya cewa mahaukaci ne, ƙaryata shi cewa abun nan masihirci ne, kaza da kaza da sauran irin wayannan. Na uku kenan bai yi ba. Salo na huɗu sai me? Sai azabtarwa, su azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su azabtar da sahabbai. Wannan shine salon da suka yi amfani da su. Wannan tambayan ka anya ba ci zero ba kuwa? An kusan cin zero ba. To, malam ce da yake amma ba mu ansa shi ran da aka yi darasin ba ne, shi yasa. في بقاء أبي طالب على كفره وعدم إسلامه حكمة أرادها الله تعالى، اذكرها. Wajen kasancewan Abu Talib a kafirci, zamansa a kafirci, akwai hikima da Allah ta'ala ya sa ya haka. Mun karanta wancan satin halan shi ma wataƙila an manta. Akwai hikima da ta sa Allah ta'ala ya bar Abu Talib a kafiri kuma yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a tuno? Hikimar ita ce, Allah ya bashi a kafirci, yana di addinin su, kuma yana kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya musulunta, da watakila su ɗauki abun da zafi, su bi cutarwan sama da kaɗan, suna ɗan ɗaga kafa kaɗan saboda yana addinin su, addinin su ɗaya ne. Kaɗan daga ciki kenan. To ga wannan ka an ba da ansan sama. Ittahama kufaru Quraish nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi iddati tuhamin udkuruha. Cikin tuhumce tuhumcen da wato ainihin kafiran Quraisha suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suka ƙoƙarin aibata shi, su masa tuhumce tuhumce da yawa, suna su riƙa masa yarfe ta hanyar ambatonsa da abu daban-daban daban. Aka ce ka ambace su, irin su me? Na'am, ehe. Sun ce mahaukaci ne, sun ce matsafi ne, sun ce makaryaci ne, sun ce boka ne, sun kira abubuwa dai daban-daban daban-daban daban. To wayannan su ne wato ainihin ittihamat da suka yi ta yi masa albatila, kuma duka ba su yi nasara ba. To za mu ci gaba da wannan gaba din. Alhijatul ula ila al-Habasha. Da azaba yayi azaba wa muminai, ana ta azabtar da su, ana ta wahalarwa, abubuwa kuma suna ƙara tsananta. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi hijira. Ta farko an yi hijira, an dawo an ƙara komawa kuma. Lamma bada'at al-i'tida'at 'ala al-mu'minina tashtaddu yawman fa yawman wa shahran fa shahran. Lokacin da ta'addancin da ake wa mu'minai ya ci gaba da karuwa, kullum kullum, duk wata kullum karuwa yake yi, kullum yana ta hauhawa. Wa tafaqamat, kuma abun ya tsananta, fi awasil sanati al-khamisa, a tsakiyar shekara ta biyar. Tafaqamat shine ya tsananta. Fi awasil sanati al-khamisa, a cikin tsakiyar shekara ta nawa? Shekara ta biyar. Wa akhadhu yufakkiruna fi hilatin tunjihim min hadha al'azab al'alim. Sai suka riƙa tunani game da dabaran da za su yi da za su tsira daga wannan azaba mai radadi da ake ta yi musu. Wa fi hadhihi zuruf, a wannan lokaci ana cikin waɗannan al'amura ne, nazalar suratul Zumar. Suratul Zumar, Allah ya saukar da wata aya, ya saukar da wannan sura. A ciki akwai wata aya tushiru ila ittikhadi sabil hijra, da take nuni cewa eh, za a iya yin hijira fa, a bar garin da kafiran suke, a tsira daga azaban su ta hanyar guduwa a bar garin. Wa tu'linu bi anna ardallahi laysat bi dayyiqa. Ayan take gwadawa fa ƙasar Allah ba kuntatacciya bace, tana da yawa. Allah ce: "Qul ya ibadi alladhina amanu taqu rabbakum." Kace ya ku bayina wanda suka yi imani, to ku ji tsoron Allah Ubangiji. Alladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana. Lalle wanda suka kyautata a wannan duniya, to suna da mai kyau. Alladhina ahsanu al-husna wa ziyada. Wanda suka kyautata a nan duniya suka yi imani, to suna da mai kyau a lahira, a duniya da lahira gabaki ɗaya. Wa ardullahi wasi'a. Kuma ƙasa Allah fa tana da yalwa, tana da faɗi, tana da yawa. Ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Allah ce: "Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab." Abin sani, ana cikawa masu haƙuri ladadakin su ne ba tare da ƙididdigewa ba. Saboda haka Allah ya ce wa ardullahi wasi'a. Wannan aya tana nuni fa cewa ƙasar Allah tana da yalwa. Saboda haka ku yi hijira, ku tafi, ku abun nan, ku bar wannan ƙasa. Innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Saboda haka, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qad alima anna Ashama an-Najashi malik al-Habasha malikun adilun. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya san cewa lalle wannan mutum da ake kiransa Ashama, shine Najashi, sarkin Habasha, sarki ne mai adalci. Kirista ne, amma yana da adalci. La yuzlamu indahu ahadun, Baya bari a zalunci kowa a wurinsa. Fa amara almuslimina an yuhajiru ila al-Habasha firaran bidinihim min alami. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to musulmai su yi hijira, su bar garin Makka, su tafi zuwa Habasha domin su tsira da imaninsu, su kuɓuta daga cutar wanda wato ainihin mushrikai suke yi musu a garin Makka. Kenan manufan hijiran tsira da addini ne, a gudu a tsira da imani, wannan shine manufan hijira, a kuɓuta kuma daga azaban da kafirai suke yi wa mu'minai. Wa hawala Quraish an tudrikahum litaruddahum ila Makka. Duk da hakan fa, da suka kama hanya za su silale su gudu su tafi Habasha, wanda a wannan hijira din akwai kusan mutum sun kai aƙalla 16, ko ka ce maza 11 mata huɗu, ko ka ce wata riwayar maza 15 mata huɗu. A cikinsu kuma har da Uthman bin Affan fa, da matarsa Ruqayya, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Azaba ta yi azaba duka, kunci ya yi kunci, wahala ta kai inda ta kai duka, yanzu aka ce duk a tattara ku gudu. Shikenan, wa kharaju fi atharihim hatta wasalu al-bahra. Kafiran Qurayshawa suka taho suna bin sawun musulmai da suka taho za su tafi Habasha har suka iso bakin kogi, bakin teku. Wannan kogin daga shi za ka haura ka tafi Habasha, Ethiopia kenan. Wannan kogin Maliya kenan ko? Ke muke kira Maliya? To shi dai wannan kogi ne, shi suka haura suka tafi Habasha. Walakin al-muslimin kanu qad abharu mutawajjihina ila al-Habasha. Amma musulmai Allah ya tsirar da su, sun riga sun shiga kwale-kwale, sun hau kan kogi, sun tafi, sun tinkari Habasha, saboda haka ba iya kamo su ba. Kafin wayannan su iso ma, wayannan sun riga da sun samu abun hawa sun tafi. Da sun zo sun same su suna jiran wata jirgi da bata tashi ba za ta tashi, da nan kan sun kamo su. Ƙwarai, sai Allah ya kuɓutar da su kan su isa ma wannan Allah ya ba su abun hawa sun tafi. Na qama al-muslimuna fil Habasha fi ahsani jiwari, da suka je suka samu sarkin Habasha, suka ce ga wanda ya turo su manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba su labarin cewa ba a zalunci a wurinsa. Saboda haka suka zauna, ya ba su kariya, ya wato ainihin marabce su, ya musu kyakkyawan mu'amala, ya riƙe su a Habasha, suka zauna cikin natsuwa. Domin an ce mai adalci ne, da ƙarshe ma ai ya musulunta sarkin Habasha. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ainihin salatul ghaib. Fa kanat asbabu hijratihim ila al-Habasha kattali. Saboda haka sai zanto yanzu ga sunan sun yi hijira, sun bar Makka, sun koma Habasha, sun koma ƙarshen wannan sarki mai adalci saboda su tsira da addininsu. Amma dalilan da yasa aka yi wannan hijira su ne wayannan abubuwa kamar haka. Na farko, alfiraru biddin, gudu saboda a tsira da addini. Wato ana gaya maka cewa kai musulmi babu abun da ya fi maka addininka. Duk abun da kake samu a guri, duk irin daɗin da kake ji, duk abin da wato ainihin duk muhimmancin guri a gurinka, in dai har imaninka zai tabu, to wannan gurin ba wurin zamanka ba. Gida ba gida ba ne in babu imani. Kaga ai su kan Makka suka sani, kuma a nan aka haife su, nan ne suke, ba san ko ina ba. Amma saboda guduwa da imaninsu suka bar Makka suka koma wani gari daban, suka je suka zauna inda za su samu daman su bauta wa Allah, su ƙaryata Allah da bauta. Saboda haka duk inda za a fitine ka, a hana ka ibada, a hana ka yi wa Allah bauta, to inna ardi wasi'a, in ji Allah, ƙasa ta tana da yalwa, sai ka bar wannan gurin ka ƙaura, ka koma inda yake za ka samu natsuwa, ka kaɗaita Allah da bauta, ka bauta masa. To shine abin da suka yi, sun zabi imaninsu akan gidajensu, akan kasuwancinsu, akan gidaje, akan duk wani abin da suke da shi, akan garinsu, suka gudu da imani suka koma Habasha. Na biyu, nashru da'awati kharij Makka, Manufa ta biyu shine yaɗa da'awa a wajen Makka. A fita, ba Makka suna ta samar da matsaloli ba a wancan lokaci din, kafiran Qurayshawa suna da samar da damuwoyi, to sai aka ce bari a fita kawai a je a tinkari sauran gurare, a ci gaba da yaɗa addini. Idan har suka yi da gaske, imana in ba sun yi da gaske ba, sai a kewaye su kawai. Nan suna ta gaba da addinin Allah, addinin Allah sai su samu duk ya kewaye ko ina ma a ce sani. Kuma abin da ya faru kenan. Abin da ya faru kenan. Dalili na uku kuma shine wato ainihin albahthu an makanin aminin lil muslimin, neman guri da yake da aminci da security. Domin security, aminci yana da muhimmanci wurin ibada. Idan babu aminci, to ba a iya ibada yadda ya kamata. To saboda haka suna neman gurin da yake da aminci don su je su zauna su kaɗaita Allah da bauta, su yi ibada yadda ya kamata. To wannan shine hijira ta farko da aka yi, da manufofin da aka yi ta, da kuma mutum nawa suka yi ta. Kaga wanda suka fita hijiran kwata-kwata ba su da yawa sosai. Ba su cike na mutum ko ka ce 15 a wata riwayar ko 19 ko abin da ya kama da haka. To amma wannan hijira ɗin ba su jima a can ba sai suka dawo. To me yasa suka dawo? Audatul muhajirina ila al-habashati wa sababuha. Wato wayannan mutane da suka hijira zuwa Habasha sun ƙara dawowa garin Makka. To me yasa suka dawo bayan sun riga sun tsira yanzu, sun kuɓuta? Me dalili? Ramadana min nafsi sana kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ila al-harami. A cikin watan Ramadan a wannan shekara ɗin da har yanzu an ce ma shekara ta nawa? Shekara ta 5. A ita wannan shekara ɗin, watan Ramadan na wannan shekara, fi jam'un kabiru min Quraish. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita haramin Makka cikin wato ganan kuma jama'a da yawa na Qurayshawa, fihim sadatuhum wa kubara'uhum. A lokacin a cikin harami ga shugabanni, sarakuna na garin Makka da sarakuna na kowace kabila da manya-manyan gari na cikin Qurayshawa a wannan lokacin an cika. Faqama fihim annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaya a cikin su. Wa faja'ahum bi tilawati suratul Najm, kawai sai a ke sai ya sammace su, sai fara karanta musu suratul Najm. Ba abun da suke ji, ba zato ba tsammani, sai suka fara jin sautin karatun Alqur'ani na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Me yake karantawa? Suratul Najm. Walam yakun ulaika al-kuffar sami'u kalam Allah min qabl. Waɗannan kafirai kuma saboda tsantsan adawa ba su ma saba jin karatun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba sa ma yadda su ji su saurara balle su gane gaskiya. Hana kowa ma zuwa gurin annabi suke sallallahu alaihi wasallam don kar ya ji maganan Allah, don kar ya ji wannan alqur'ani din. Sai su ce ai sihiri ne, kana ji sai ka yi imani, sai ya sihirce ka. Da haka ne su Tufail suka musulunta da sauransu, an hana su zuwa suka je suka ji sai suka gane gaskiya, shikenan suka riƙe gaskiya. To wannan gashi yanzu sun zo sun fara jin karatun Alƙur'ani mai girma. Li'annahum kanu mustamirrina ala ma tawasa bihi ba'dhum ba'dan. A lokacin sun kasance sun doge akan abin da suka yi wa juna wasiya da shi cewa وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون. Wanda suka yi kafirci, kafirai suka ce kada ku saurari wannan alqur'ani, ku jefa maganganu munana mai ana yin sa, ku daga murya, ku yi shouting, ku yi abubuwa daban-daban, ko za ku yi nasara ta inda ba za ma ku ji me ake faɗa ba. Falamma bagatuhum bi tilawati hadhihi sura, lokacin da wannan sura karatunta ya je kunnuwansu afke ba zato ba tsammani, kawai suka fara jin sautin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na suratul Najm yana tashi. Shikenan wa qara'a adhanahum kalamun ilahiyyun khallab.
Saboda haka maganan Allah mai tsananin jan hankali ya ƙwanƙwasa kunnuwansu, kawai suka ji karatu yana tashi, suka ji sautin wahayi, suka ji murya irin na annabta, irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rera karatun Alƙur'ani. Shikenan, wa kana arwa'a kalamin sami'uhu qat. Kuma da suka fara jin sautin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto ba su taɓa jin magana mai daɗin wannan mutum da suke. Saboda haka, akhadha masha'irahum, ba san lokacin da wannan karatu ya ja hankalinsu gabaki ɗaya ba, suka daina duk abin da suke yi, suka tsaya, kowa ya kawo hankali kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya cak, ya gagara yin komi, ba abun da yake yi saboda daɗin Alƙur'ani yana shiga kunnuwansa. Suka kasa kunne, ba abin da suke sai sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nasu ma kanu fihi, suka manta ma abin da suke ciki gabaki ɗaya. Fama min ahadin illa wa huwa musghin ilaihi, ba wani mutum ɗaya da ya rage face ya kai hankalinsa yana saurara karatun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. La yakhturu bi balihi shay'un siwahu, suka manta da komi, ba abun da suke tunowa ma in ban da wannan karatu ɗin, yana shiga kunnuwansu, suna jin sautinsa, ga daɗin karatu, ga kuma maganan da suke sauraro yarensu ne, Larabci ne, amma tsarin maganan ba su taɓa jin magana irin wannan ba, mai daɗi, mai tsari, wanda yake cike da wato ainihin hikima a cikinsa, ba su taɓa ji ba. Kuma ga sunan su ne jagororin, su ne shugabanni, kowa ya kasa kunne yana ta sauraro kawai. La yakhturu bi balihi shay'un siwahu, ba kowa ya kai hankali, har ya zanto ba abun da kowa yake tunowa sai wannan karatun kawai. Ana ta rera karatu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta idza tala fi khawatim hadhihi sura qawari' tatiru laha alqulub, har sai da a ƙarshen wannan sura Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗansu ayoyi masu firgitarwa, masu jan hankali, tatiru lahal qulub, wanda zukata suke raurawa, suke kaɗawa saboda wannan. Famin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun, fasjudu lillahi wa'budu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta fasjudu lillahi wa'budu, ya faɗi yayi sujjada, sai gashi nan thumma sajada, sannan yayi sujjada, lam yatamalak ahadun nafsahu hatta kharra sajidan. Kawai sai gashi nan gabaki ɗayansu sun faɗi lirib, duka sun yi sujjada. Ba su san ma ya aka yi haka ba, don karatun da aka yi ya ɗauke hankulansu gabaki ɗaya. Ba su san ma inda suke ba. Daɗin karatun da sautin da yanda abun yake tafiya, ana iso wannan guri Annabi ya yi sujjada, su ma suka yi sujjada gaba ɗaya kawai. Kenan an yi sujjada. Wa fil haqiqati kanat raw'atul haqq, abin da yake na haƙiƙa, banƙaye na Alƙur'ani, na kalma ta gaskiya, kalmar Allah tabaraka wa ta'ala, qad sad'atil inada fi nufusil mushrikin, ta karya duk wani taurin kai da jiji da kai na mushrikai, wal mustahzi'in, da masu izgilanci. Fama tamalaku an yakhiru lillahi sajidina, ba su iya mallakan kansu ba da suka ji abin da aka karanta, da irin kalaman da suka ji, da irin abin da aka faɗa, da irin sautin, ai ba su iya mallakan kansu ba gaba ɗaya. Kowa sanda ya faɗi ƙasa ya yi sujjada. To, yanzu ga shi nan duka sun yi lirif a ƙasa sun yi sujjada. An gama karatun Alƙur'ani. Sai aka ɗaɗɗago, ha, Me muka yi ne kam? Duk mun yi sujjada ne. Ya aka yi? Wa yake karatu? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa suqita fi aidihim, suka yi nadama, suka ji baƙin cikin abin da yake faruwa. Lamma ahassu anna jalala kalam Allah, cewa girman kalmar Allah da izzata, lawwa zimamahu, ya karkatar da akalansu gabaki ɗaya. Fartakabu aina ma kanu yabdhuluna qusara juhdihim fi mahwihi. Saboda haka abin da suke iyakacin ƙoƙari gurin daƙile shi, sai ga sunan yau kuma su ne ga su sun aikata shi kai tsaye. Yau ga sunan su ne suka aikata shi. Wa ifna'ihi, suna iyakacin ƙoƙari su goge addinin Allah, su daƙile shi, su kawar da shi, amma yau ga sunan da su aka yi sujjada da shi, an yi sujjada. Kai, wannan abun ya zama musu abun baƙin ciki. Su ma kuma ba san yadda aka yi suka yi ba. Su Abu Jahal ne, su Umayyah bin Khalaf ne, su Walid bin Mughira ne. Hadda akwai riwaya da ta zo kowa ya yi sujjada. Walid bin Mughira shine tsohon cikin su, ya ce kowa ya sujjada ce, amma ni ya ishe, sai dai bo ƙasa a tafin hannunsa sai sujjada haka, ya ce shi haka ya ishe shi. Ai kayi duk da hakan din ma ka ji fa. Wa balaga hadha al-khabar, wannan karamanta muna magana akan sababin da yasa muhajiran da suka tafi Habashi suka dawo ne. To ba wannan abun ya faru ba? To walamma balaga hadha al-khabaru ila muhajiril Habasha, lokacin da wannan labari ya kai kunnuwan masu hijira da suka je Habasha, walakin fi suratin takhtalifu tamaman an suratihi al-haqiqiyya. Amma labarin sai je musu ba a yanda yake ba, sai aka canja labarin. Domin su abin da ya je musu, balagahum anna quraishan aslamat, suka ce sai labari je musu cewa me yanzu quraishawa kan duk sun musulunta. Saboda wannan sujjada da suka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a kai musu labarin cewa ai quraishawa duka sun musulunta yanzu. To dama me ya bar da su garin Makka? Abin da ya bar da su garin Makka dama ai barazana ne da ake musu a addinin su. Suka taho don su gudu da addinin su, tsira da addinin su, su kuɓuta daga cutar wanda mushrikai suke yi musu. A to tun da Qurayshawa sun musulunta kam, ai sai dawa gida. Faraja'u ila Makkata fi Shawwal fi sanati nafsiha. Shikenan sai suka dawo Makka a cikin watan Shawwal. Ba wancan abun ya faru a Ramadan ba? A Shawwal sai suka dawo a wannan shekara. To yanzu ga sunan sun kusan zuwa gari, labarin kuma ba haka yake ba. Ƙwarai, labarin ba haka yake ba. Falamma kanu, to lokaci ya karatu ko? Falamma kanu duna Makkata sa'atan min naharin wa arafu jaliyat al-amr, raja'a minhum man raja'a ila al-Habasha. Lokacin da suka kusanto garin Makka, sauran kadan su iso, dan tafiya kadan ne ya rage musu iso, sai suka gane fa abun da aka kai musu labari ba haka ba. Quraishawa fa ana kan kafirci mafi yawa. Wayansu sai suka koma Habashi kawai. Daga nan suka juya, suka ƙara shiga jirgin suka koma Habasha. Waɗansu kuma suka shigo. Walam yadkhul fi Makkata fi sa'irihim ahadun illa musaffiyan. Saura kuma suka da shigowa cikin garin Makka a ɓoye a ɓoye, don barazana tunanin. Aw fi jiwayi rajulin min Quraish, ko kuma mutum ya kira wani a cikin Quraishawa da yake nan ya shiga wato ƙarƙashinsa, ya ba shi kariya su shiga. Mashtadda alaihim wa ala almuslimin albala'u wal azab min Quraish. Shikenan azaba aka ci gaba daga inda aka tsaya kawai. Suna jin haushin wancan jiran ma da suka yi. Wa saqata, wato Wasatat bihim ashairuhum, dangunan suka sa su a tsakiya, aka sa su a gaba. Wa da kana sa'ub ala Quraish ma balagaha min an-Najashi, bayan Quraishawa abin da Najashi yayi na karɓan bakoncin waɗancan yanda ya kamata, min husnil jiwar, ta hanyar kyautata musu. Walam yar Rasulullah sallam buddun, Quraishawa hankali ya tashi, rai ya ɓaci, an ci gaba da azabtarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaba babu makawa min an yushira ala ashabihi bil hijrati ila al-Habasha maratan ukhra. Da azaban ta ƙara tsananta aka fida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai, dole ba a sake yin hijira a koma Habasha. Yanzu a nan za mu tashi, sai mu tashi al-hijratu thaniya ila al-Habasha, mu ji nan kuma aka yi insha Allah ta'ala. Amma akwai tambayoyi nan, su ma wani sati za mu ansa su. A riƙe kara mata da darasin yau. Za mu tsaya ne saboda lokaci da karatu. In ba tambaya ko wani abu, kana aka maka Allah, in babu wani abu. Amin. Aka alaikum salam. Eh, a wannan hijiran farko in sun dawo, yanzu za a yi hijira ta biyu. Eh, yanzu ta biyu za a yi a koma Habasha. Har yanzu abun ya gagara ƙwarai. Allah ya gafarta mana. Na'am, na'am.
Tambaya ne akan salasa wa salatu.
Na'am.
Shi salasa salatu
Eh.
Akwai dama ne, malam, idan zafi ya addabe ka bayan an sallame, za ka iya fita waje ka yi shi, ko kuma in kana sauri za ka iya kana kan tafiyanka kana yin su, an ba da damar haka, ko kuma dole ne sai a wannan lokaci kana inda kake da?
Eh, to Allahu a'lam, abin da aka ruwaito shine ana yin sa a gurin, amma in larura ta fitar da kai, to larura ta fitar da kai zaka yi ko a waje, in baka da lafiya ko wani abu ya fitar da kai zaka iya yin su. Almuhim dai bayan sallah ne a lokacin sai ka yi su. Ƙwarai kuwa. Amma ka sani zaman da zaka yi cikin masallaci bayan sallah ne akwai falalansa na musamman. Eh, mun karanta ai kwanakin baya ko akwai falalan zama din na musamman ƙwarai. Saboda haka in zafin ba ya kai ya kawo ba, ka zauna, wato abin da zaka samu ya alkhairi ya fi wannan zafi. Allah ya samu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.